نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna daɗa godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala, wadda a cikin falalarsa da rahamarsa ya nuna mana wannan rana a wannan lokaci a wannan cibiya ta Darussalam Islamic Center da ke nan babban birnin tarayyar Abuja. Muna roƙon Allah ya ƙara albarka ma rayuwarmu. Allah kuma ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Kamar yadda mai gabatarwa ya ambata, darasin da za mu tattauna a kai yana magana ne akan maraba da watan Ramadan. Watan Ramadan wata ne da Allah subhanahu wa ta'ala yake bance shi da waɗansu alkairori masu ɗumbin yawa, wadda ba wadda ya san iya adadin abin da ke cikinsa na alkhairai idan ba Allah ba. Watan Ramadan wata ne na rahama. Watan Ramadan wata ne na gafara. Watan Ramadan keɓantaccen wata ne da Allah subhanahu wa ta'ala yake ɓanci bayi da shi saboda cika da yalwar rahama ta Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na farko da nake so na ja hankalinmu, malam kuna ɗaukar hankalinmu gaskiya. Abu na farko da nake so na ja hankalinmu zuwa gare shi shine, wato duk lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka wata dama a rayuwa, ka yi amfani da ita. Ka yi amfani da ita. Ta iya yiwuwa wannan daman ba za ta maimaitu maka ba. Manufar da ta sa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu shine don mu kaɗaita shi da bauta. Babu wani abu da ya kamata bawa ya zage dantse ya ƙure malejinsa wajen tunaninsa da ƙarfinsa da duk abin da ya mallaka ya ga ya cin mishi kamar tsayuwa wajen kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. In uwa masu albarka, Allah ya ba mu labari wurare da yawa a cikin Alƙur'ani na waɗanda suka yi sakaci da damammaki da Allah ya ba su, da yadda suka yi ta nadama, suke ta nadama, suna kuma neman ina da a sake ba su wannan dama. Abin da ya faru da su shine damar da aka ba su a duniyar ba su yi amfani da ita. Allah ya ce, walau tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim. Kai mai karatu ko sauraro, Allah ya ce da za ka ga lokacin da mujirmai masu laifi suka kifar da kansu a gaba ga Allah ranar alkiyama. Rabbana suna cewa, ya Ubangiji, absarna wa sami'na. Allah yau mun gani, Allah yau mun ji. Farji'ina na'mal salihan inna muqinun.
Allah ka mai da mu duniya, Allah ka sake ba mu dama, za mu yi ayyukan alkhairi, mun samu yaƙini. Wannan faɗe-faɗen ba zai sa Allah ya saurare su. Kaga cewa sun ji yau sun gani, a sake ba su dama, kaga fa damar aka ba su ba su yi amfani da ita. Wa hum yastarikhuna fiha. Allah ya ba da labarin 'yan wuta suna kururuwa a cikin wuta, rabbana akrijna minha na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Suna ta ya Ubangiji ka fidda mu daga cikin wuta, Allah ka sake ba mu dama, na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal, za mu aikata ayyuka nagartattu masu kyau, Allah ba irin wanda muka yi ba. Kaga fa an ba su damar ne, ba su yi amfani da damar ba, yau aka wayi gari suna sake neman dama. A nan cikin suratul Zumar Allah ya ce qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim, ya ku bayina waɗanda suka yi mummunan barna makayukansu, la taqnatu min rahmatillah. Allah ya ce kar ku ɗebi tsammani daga rahamar Allah, kar ku ji kanku ba za ku shiga aljanna ba, kar ku ji kanku Allah ba zai gafarta muku ba, kar ku ji kanku Allah ba zai muku ta goma shi ranar haɗuwa da shi ba. La taqnatu min rahmatillah, inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an, Allah yana gafarta laifuffuka baki ɗaya, innahu huwal ghafurur rahim, Allah mai gafara ne, Allah mai jin kai. Wa anibu ila rabbikum, ya ce ku koma zuwa ga Ubangijinku, wa aslimu lahu, ku miƙa wuya na Allah, ku koma zuwa ga Allah, ku sallama, ku yi saranda, min qabli an ya'tiyakumul azabu summa la tunsarun, kafin azabar Allah ta cin muku ku rasa wa zai taimake ku, ga azaba ba mataimaki. Wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum, Allah ya ce ku bibi mafi kyan abin da aka saukar muku daga Ubangijinku, shine Alqur'ani da sunna. Min qabli an ya'tiyakumul azabu baghtatan wa antum la tash'urun, kafin azaba ta zo muku kwatsam, Allah ce ba ku ankara ba. An taqula nafsun, ai li Allah taqula nafsun. Allah ya ce karfa wata rai ta zo tana cewa ya hasrata, ya nadama ta, kai cola alama farratu fi jambillah, kan abin da na yi sakaci da shi a ɓangaren addini na, a ɓangaren Ubangiji na. Allah ce karfa ka bari, karfa ka bari sai damar ta wuce sannan ka zo kana cewa nadamar ka akan sakaci da kai wajen alaƙarka da Ubangiji. An taƙula nafsun ya hasarata alama farratta fi jambillah. Allah ya ce karfa wata rai ta zo tana cewa ya nadama ta akan abin da na yi sakaci a kansa a ɓangaren Ubangiji na. Wa in kuntu lamina sakirin, a duniya na kasance ma cikin masu izgili wadda suka riƙe addininsu. Aw taqula, Allah ce ko kuma karfa rai ta zo tana cewa law anna Allah hadani, da Allah ya shiryas da ni, lakuntu minal muttaqin, da na zan daga cikin masu tsoron Allah. Allah ce karfa ka bari sai ka zo kana waɗannan faɗe-faɗen. Aw taqula hina taral azab, ko kuma rai ta zo tana faɗi lokacin da ta ga azaba, law anna li karratan, karratan bi ma'ana raja, ina ma da zan sake samun dama a maida ni duniya, a sake bani dama in zam daga cikin mutanen ƙwarai. Allah ya ce ka gyara, kar ka bari ka zo kana waɗannan faɗe-faɗe, waɗannan faɗe-faɗe ba za su amfana ba. Duk waɗannan ayoyi da ire-irensu a Ƙur'ani suna da yawa, wallahi babu wadda Allah zai saurare shi. Ramadan wani wata ne da Allah yake ɓance shi da garaɓasa a kowace shekara wa bayinsa. Duk yadda za a misalta maka abin da ke cikin watan Ramadan, wallahi banda Allah ba wanda ya isa ya ƙididdige maka shi. Duk magana da za ka ɗauka, duk magana da za ka ɗauka game da watan Ramadan, duk yadda maganar take, inda za ka tsaya ka yi nazari a kanta, za ka ga rahamar Allah da ke cikin watan wallahi ya sha kan tunaninka. A kowace shekara Allah ya keɓanci wannan wata na Ramadan yakan yi bonanza ne wa bayansa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ragima an farajulin adraka Ragima anfu rajulin dakala alaihi Ramadan thumma falaka qabla an yughfara lahu. Annabi ya ce Allah wadaran wadda Ramadan ya shigo ya same shi da ransa da lafiyarsa har Ramadan ya fita kuma bai samu rahamar Allah ba. Domin waɗannan kwanaki da muke rayuwa yau a cikinsu kwanaki ne da ake so ka zage dantse ka nemi duk abin da za ka nema a gun Allah. In Ramadan ya shigo shi kuma ɗibi da kanka ne. Watan Ramadan ɗibi da kanka ne. Watan Ramadan ɗibi da kanka ne. Akwai wadda kawai ganin an ga wata yana raye, an ga wata yana raye tun kan a ɗauki azumi. Yau idan aka sanar da cewa an ga wata, kaga ai sai da asuba a ɗauki azumi. Wannan daren farko kawai da ya shigo ya same ka, kana da alfarmar da in ba a watan Ramadan ba, ba za ka same ta ba har abada. Har abada. Saboda haka dama ce, wata ne da akwai dubun dubata miliyoyin da wallahi da 'yanta su daga wuta alfarman shigan watan Ramadan kawai. Saboda haka magabatanmu sukan dukufa wajen roƙon Allah. Mutum yakan naci wajen roƙon Allah ya riskar da shi Ramadan, saboda ya san in ya shiga watan Ramadan ya shiga watan da insha Allahu ya kasa kayansa kuma ya siya. Saboda haka watan Ramadan shirya mishi ake yi. Watan Ramadan tattala abun da ya kamata a gudanar a cikinsa ake yi. Inda musulmai sun san watan Ramadan, to da za a ba su dama a ƙara tsawonsa ya kai wata 3 in ya shigo. Musulmai za su roƙi Allah ya ƙara musu wannan dama. Abinda Allah ya tanada a cikin watan Ramadan. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ma sahabbansa albishiri, yace atakum shahru Ramadan. Annabi yace musu albishirinku, bishararku, ga watan Ramadan ya zake muku. Shaharun mubarak, wata ne mai albarka, kamar yadda harami ne yake, waje ne da yake da albarka. Haka watan Ramadan wata ne a cikin watanni, wato ka kalli daga cikin rukunin musulunci ai akwai azumi. To wannan azumin Allah sai yake bance ce a Ramadan yake so a yi azumin wadda rukuni ne na musulunci. Da ya tashi saukar da Alkur'ani sai ya zaɓi Ramadan. To inda za ka bibiyi Ramadan ta kowace fiska shi haka yake, duk ta inda ka ɗaga shi, shi na daban ne. Annabi ya ce atakun shahru Ramadan. Annabi ya ce ga watan Ramadan ya zake muku, shahrun mubarak. Annabi ya ce wata ne mai albarka. Rayuwa a watan Ramadan, rayuwarka a watan Ramadan kawai yana ƙara ma rayuwarka albarka. Ai idan ka kyautata wa mahaifiya ko mahaifi sai su ce Allah ya maka albarka. To samun kanka kawai a watan Ramadan yana ƙara ma rayuwarka albarka. Yanzu akwai wanda zai ji zafin zuwan watan Ramadan? Shahrun mubarak. Annabi ya ce wata ne mai albarka. Faradallahu alaikum siyama. Allah ya farlanta muku azumtan wannan watan. Annabi sai ya ce tuftahu fihi abwabul janna. A watan Ramadan ana bude kofofin aljanna. Wa tughlaqu fihi abwabul jahim. Sannan ana kulle kofofin wutan jahannama. Abin da yake faruwa daga inda aka ce an ga wata, watan Ramadan ya kama, Allah kan ba da umarni ƙofofin aljanna duka a buɗe su, a bar su a buɗe, ƙofofin wuta duka a kule su. Annabi ya ce ba za a buɗe wata ƙofa daga cikin ƙofofin wuta ba, kuma ba za a rufe wata ƙofa daga ƙofofin aljanna ba, sai ran da kuma aka ce Shawwal ya kama. Jama'a mun fahimta? Ana buɗe ƙofofin aljanna. Wannan shine ɗibi da kanka.
Ana kule ƙofofin wuta, wato kamar gidan mai ne. Gidan man ko akwai mai a ciki ko akwai mai a gidan man, in an kule gidan man ai ana gaya ma ba na sayarwa ba ne. To wuta kule ta ake yi a watan Ramadan. Aljanna buɗe ta ake yi a watan Ramadan. Me hakan ke nufi? Allah ya buɗe ƙofar rahama ta kowace fiska. Duk kai kawon da musulmi zai yi a watan Ramadan, in Allah ya yarda, alaƙarsa da Allah alaƙa ce ta rahama kawai. Domin harkar wuta an rufe shi kwata-kwata a watan Ramadan. Duk abin da ke alaƙa da azaba an rufe shi a watan Ramadan. Abin da kawai ke alaƙa tsakanin bayi da mahaliccinsu shine rahamar Allah. Wato ghallu fihi maradatu shayatin, sannan akan kama kangararrun shaidanu waɗanda su ne jagorori wajen halakar da bayin Allah a ɗaure. Shi yasa idan Ramadan ya shiga, har gayu-gayun nan zaka ga sun ɗan zama masha Allah tabarakallah. Wa yunadi munadi, annabi ya ce wani mai shela zai yi shela, ya bagi alkhair aqbil, wa fihi lailatun hiya khairun min alfi shahr. Sannan a cikin Ramadan akwai wani dare wadda daren nan alkhairan da ke tattare da shi ya fi alkhairan da ke tattare da watanni 1000 wadda babu wannan daren a cikinsu. Idan mutum ya riski wannan daren, wannan daren da yana nan a Ramadana, a Ramadana. Idan mutum ya riski wannan daren cikin wata ibada ko aikin alkhairi ko wata ɗa'a, duk abin da zai riska, to abin da zai yi a cikin wannan daren duk yadda ya ga kashinsa, inda daren zai wuce, Ramadan ya wuce a share mishi fili, in zai yi watanni 1000 sama da shekara 80 yana wannan ɗa'ar, ba zai riski abin da ya riska a cikin wannan daren ba. Man hurima khaira faqad hurim. Annabi ya ce amma duk wanda aka haramta ma alkhairin wannan dare, annabi ya ce to kuma an haramta mai komai, ya rasa komai, ya rasa komai, bai samu komai ba, bai samu komai ba. A wata riwaya annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ce idza kana awwalu lailatin min shahri Ramadan, annabi ya ce idan daren farko na Ramadan ya shigo, shine misalin da muka yi, kana zaune sai ka ji sanarwa kuma an ga wata. To wannan sanarwa da aka yi, an yi shi ne a daren farko na watan Ramadan. To wannan dare yana shigowa, daren farko na watan Ramadan, wato ka lura ba a ma fa fara ɗaukan azumin ba, za a fara ribatar shigan watan Ramadan. Idza kana awwalu lailatin min shahri Ramadan suffidat ash-shayatin wa maradatul jin. Annabi ya ce za a kama shaydanu da kangararrun aljanu a daure su. Wa gulliqat abwabun nar, za a kama kofofin wuta duka a kule su. Wa futtihat abwabul janna, za a bubbuɗe kofofin aljanna. Wa gullikat abwabun nar, za a kukkule kofofin wuta. Falam yuftah minha babun, ba wata ƙofa da za a buɗe a watan Ramadan. Wa futtihat abwabul janna, za a buɗe kofofin aljanna. Falam yuglaq minha babun, kuma babu wata ƙofa da za a rufe daga cikin kofofin aljanna. Wannan yadda kaga kofofin suke buɗe, haka suke buɗe iya rayuwar Ramadan. Wa yunadi munadin, annabi ya ce Allah zai sanya mai shelan shelanta wa bayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mu abin da ake shelanta. Ya bagi alkhairi aqbil, ya wadda yake fafutukan alkhairi, faɗi tashi, Dare da rana abin da yake so ya riska alkhairi, za a ce mishi to ka fiskanto, ga lokacin ka yayi, kar ka ɗaga hankalinka, ga lokacin da za ka riski duk abin da kake so ka riska. Wa ya bagi ya shar, ya mai fafutukan sharri, ya kutsa nan cikin barna, ya kutsa nan cikin barna, access za a ce ka taƙaita makanka. Walillahi utaqa'u, Allah yana da waɗansu ‘yantattu minan nari daga wuta, wa zalika fi kulli laila, a kowane dare na watan Ramadan. Kowane dare daga daren da aka ce an ga wata Ramadan ya shiga, Allah kaɗai ya san iya dubbai na musulmin da za a yi ta ‘yanta su, su an sallame su, an sallame su. Gobe za a sake ‘yanta wasu, jibi za a sake ‘yanta wasu. Duk daren Ramadan Allah kaɗai ya san iya adadin. Malamai da yawa sukan yi ta kawo adadi kaza, dubu kaza, dubu kaza, duka babu abin da ya inganta tabbatacce. Amma dai Allah, kai ka san karamci ai na Allah, ka san karamci na Allah. Shi Allah a karamcinsa duk abin da za ka mora a ce a shekara 10, 20, 30, 40, to wannan baya karamci da shi. Duk abin da kaga za a mora na wani lokaci za ka samu wannan, ko zaginsa mutum yake zai iya bashi. Shi in dai zai ma karamci zai baka abin da har abada za ka mora ne. Shi yasa duk abin da ya tanadar wa mu'mini a lahira ya ajiye mishi. Amma duk abin da shekara 10 ake moransa ko 20 ko kaza, to wannan da ka samu yadda zai baka haka zai ba wa kafiri. Karamcin Allah bayi ma tanadin shekara 10 ko 20, yana ma tanadi ne na har abada, na har abada. Walillahi utaqa'u minan nar wa dhalika fi kulli layla. Allah yana da waɗanda yake ‘yantawa a cikin kowane dare na Ramadan, kowane dare na Ramadan har ƙarshen Ramadan. Yanzu wane ne ba zai yi marmari da ɗaukin Ramadan ya shigo? Wani adadi ne a wannan daren za a ɗebi waɗannan adadi an ‘yanta su, sun ‘yantu, sun ‘yantu, sun ‘yantu, sun ‘yantu. Gobe za a ɗebi waɗansu a ‘yanta su, jibi za a ɗebi waɗansu a ‘yanta su, gata za a ɗebi waɗansu a ‘yanta su. Duk dare, duk dare, a wata ruwaya duk lokacin da za a sha ruwa. In an sallame su, an sallame su. In an sallame su, an sallame su. Babu wadda zai ƙi haka sai wadda bai samu dace daga Allah ba. Shi yasa annabi ya ce Allah wadaran wadda aka yi gara basar Ramadana har aka gama Ramadana ya fita, annabi ya ce bai samu ba. Annabi ya ce Allah wadaran wannan. In dai a Ramadan baka samu ba, to a ina ne da ka samu? In dai a Ramadan a wannan kaso da ake kasawa baka samu ba, to yaushe ne za ka samu? Wani abu ne aka ce first mark da ake buƙata, ana so ka zo da kaso 70 cikin 100 na makin. Yau sai aka zo aka ce to ana bukatan 20 ko 30 za ka haye, sai ka gagara zuwa da 20 ko 30 ɗin, yaushe za a koma 70 kuma ka ce za ka samu? Duk dare, duk dare haka za a yi ta in ta bayi. Saboda haka kowane musulmi wato ya zan cikin shiri na ribatar wannan alkhairi. Wato matsalar ita ce, ita dama idan ta wuce, ita dama idan ta wuce, iya abin da ke iya biyo bayanta kawai nadama. Iya abin da kawai ke iya biyo bayanta nadama. Yanzu duk waɗanda yau aka kai su aka bisne su, to yanzu su suna jiran benci ne. Duk abin da ka ji ana yi na hisabi ranar alkiyama da a yi kaza, su jira kawai suke a fara. Ba wadda za a sake ba shi dama ya karanta alkur'ani, ba wadda za a sake ba shi dama ya yi sadaka, ba wadda za a sake ba shi dama ya yi sallar nafila, Ba wadda za a sake ba shi dama ya yi azumin nafila, ba wadda za a sake ba, iya abin da ya tattala ya tanadar ya tafi da shi kabarinsa, to iya abin da kenan ya tafi da shi. Yanzu kai ne kake da damar karawa, kai ne kake da damar gyarawa. Yanzu shi duk abin da kaji ana cewa ana yi a kabari, duk abin da kaji ana cewa zai faru ranar alkiyama, yau wadda kuka kai shi kuka bisne shi ne, shi yanzu jira kawai yake ya ga me zai faru. Saboda haka mafi girman abin da shi yake buƙata daga gare mu kawai addu'a. To amma kai kana da waɗannan damammaki a gaba gare ka, kana da waɗannan damammaki a gaba gare ka. Da yawan mutanenmu wani in ya tuna azumin ma na zuwa gabansa faɗuwa yake, gabansa faɗuwa yake. Azumin nafila, idan da mutum zai saɓi azumi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yayi azumin don Allah haka kawai yau yayi, ko da ɗan wuta ne, ka kaddara ko da ɗan wuta ne, wannan azumin ya ƙara mishi gab tsakaninsa da wutar na shekara 70. Azumi ɗaya. Inda za a ce zai shiga wuta, to wannan azumin ya ƙara nesanta shi da wutar na tsawon shekara 70. Ina na watan Ramadan, ina wadda yake yin na nafilfili a kai. Wata ne mai albarka, wata ne mai ɗimbin alkhairi. Shirya mishi ake yi, shirya mishi ake yi, tsara yadda za a gudanar da al'amurra a cikinsa ake yi, domin baka sani ba, wataƙil bayan wannan daman ba za ta sake maimaituwa maka ba. Wataƙil bayan wannan damar ba za ta sake maimaituwa maka ba. Ita kuma rayuwa da mutanenmu suke ɗaga hankali a kai, wato babu wadda ya fi wahala a rayuwar duniya kamar wadda shi damuwansa sai ya ga ya magance matsalolin gabansa. Wannan ma'aunin in ka sa ma kanka, wata matsalar za ta taso ne ma ran da za ka mutu, kuma haka za ka tafi ka barta. Ita rayuwa Allah yana juya ta ne tsakanin bayi. Alhaya la taswa li ahadin, garau baya yiwuwa. To wanda shi bai fahimci rayuwa ba, duk abin da ka fuskanta, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billah. Ka zage dantse wajen fuskantar duk abin da zai amfane ka, duk abin da ka tabbatar mai amfani ne duniyarka da lahirarka. Annabi ya ce ka zage dantse, wasta'in billah, ka nemi taimakon Allah. Annabi ya ce wala ta'jiz, kar ka yi kasa a gwiwa, kar ka fuskanci wani abu a rayuwa kana mai karaya, kana jin ba zai yi. Annabi ya ce ka tsaya kai. Annabi ya ce amma in kai failing, to nan kuma ka ce haka Allah ya kaddara. Kar ka dawo kana cewa da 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 a cikin wannan abu. Abin da zai yiwu shi ake, abin da ba zai yiwu ba ka wuce shi, ka je kan abin da zai yiwu. Wato yadda yanzu muke maganan nan, yadda yanzu muke maganan nan, za ka samu wani tun da safe ko da rana ko da yamma ya kai matarsa asibiti za ta haihu. So yanzu ta haihu, ita lafiya, ɗa lafiya. Yanzu ɗin nan za ka samu an ba su takardan sallama, saboda ka zai ɗauki iyalinsa da bebinsa su koma gida, ana cikin farin ciki, ana cikin murna. To a daidai wannan lokacin wani kuma an ɗauki takarda an ba shi, zai je ɗauki gawan babansa ko mahaifiyarsa. Haka rayuwa take. Saboda haka su biyun nan za su fita daga asibiti ɗaya a lokaci ɗaya, wannan na kuka, wannan na farin ciki. Haka rayuwa take. Haka rayuwa take. Kamar mace ce da aka mata kishiya, ran da aka kawo amaryan nan, kaga ita kiyamanta a gidan nan ya tashi. To a wannan dare da aka kawo miki kishiya, kike cikin wannan tashin hankali, ita kuma uwar amaryan a yau za ta yi bacci mai daɗi saboda zaman wacce ya ƙare yau. Haka ne, matsala ɗaya ce, ku biyu ne, wannan tana cikin takaici, Ita wannan uwar amarya da 'yan uwanta da yayunta dama suna ta mata addu'a har a cikin daruruwan Ramadan, Allah ya kawo miji. To yau suna cikin nishaɗi da kwanciyar hankali. Yau wacce zamanta a gida ya ƙare, ke kuma kina can. To haka rayuwa ta. So ka ce kai gefe ɗaya kawai za ka tafi, ba zai yiwu ba, zai yiwu ba. Mutum ne yana tafiya a motarsa, kawai shi kenan ya ta samu matsala. Yana zaune, makanikinsa da zai buga ma waya ya ce ya zo ya duba motar, za ka samu wannan makanikin watakil a ranan ba a yi abinci a gidansa, watakil 'ya'yansa suna gida bai biya musu kuɗin makaranta ba, watakil lokacin da zai fita gareji matan cewa take Allah ya bada sa'a. To tsayuwar motan ka fa shine sa'a, tsayuwar motan kan shine sa'a. Shi ma wata in zai ce mata idan na tafi gareji in na samu wani abu zan turo. To wannan tsayuwar motar ku, wannan zai tafi Yola, wannan zai tafi Gombe, wannan ga fasinjoji, mota ta tsaya, za ka samu abincin wani makanike ne a jikin mota. Shi kuma a wannan tsayuwar kun zai samu kuɗin da zai biya makarantar 'ya'yansa. A ranan zai warware matsalolinsa. Malam, haka rayuwa take. In baka fahimce ta haka ba, baka fahimci rayuwa ba. In baka fahimci haka ba, baka fahimci rayuwa ba. Ka ce wai kai ba za ka shiga matsala ba, ko kuma waɗannan matsalolin su da su hana ka, su za su hana ka fuskantar addininka da Ubangijinka, to za ka ɓata lokacinka ne. Saboda haka a yi shiri, a yi tanadi. Yana daga cikin abin da ake tanadi ma Ramadan da shi shine tuba ta gaskiya. Tuba ta gaskiya. Kar ka bari Ramadan ya riske ka a cikin munanan ayyuka. Kar ka bari Ramadan ya riske ka a cikin munanan ayyuka. Wato ɗaya daga cikin sharrin sabon Allah shine yakan hana mutum samun muwafaka. Saboda haka Ramadan ɗin sai ya zo ya tafi ba abin da bawa ya samu. Annabi ya ce rubba sa'in laysa lahu min siyamihi illa al-ju'u wal atash. Annabi ya ce yo da yawa mutum kan tashi yayi azumi, ayi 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 ayi, amma sakamakonsa a wannan azumin annabi ya ce yunwa kawai da kishi, bai tashi da komai ba, bai tashi da komai. Wato ka lura ita rayuwa duk abin da ka shirya mishi insha Allah za ka yi nasara a kansa. Ko jarrabawa ne a makaranta, in dai ka shirya mishi in Allah ya yarda ana fatan nasara. Amma baka sani duk abin da baka shirya mishi ba baka cin mishi, baka cin mishi. Da yawa annabi ya ce suna azumi, amma iya sakamakon azuminsu shine kawai yunwa da kishi da suka ji. Saboda akwai abubuwan da ko ba su lalata maka azumi ba za su iya hana ka moran romon da ke cikin azuminka. Mallam ya da aula zu wal amala bihi wal jahl falaysa lillahi haja fi an yada'a ta'amahu wa sharaba. Saboda ka tuba, ka tuba, ka tuba. Duk abin da kaga kake yi, duk abin da kaga kake yi ba daidai nan ba, kar ka bari mutuwa ta cin maka kana yin sa. Kar ka bari mutuwa ta cin maka kana yin sa. Zaka zo ka yi ta da na sanin da ka gyara. Zaka yi ta da na sanin da ka gyara. To ɗaya daga cikin sharrin saba ma Allah shine zai zam an samu rashin dace. Duk abin da kaga ake nema a Ramadan ɗin nan sai zan wallahi mutum ya tashi bai samu dace daga wajen Ubangiji. Duk abin da mutum zai samu, duk ko shari'a mutum ke nema abin Allah, ai Allah shine zai dace da shi. Allah shine mai muwafaka a dace. Saboda ka ɗaya daga cikin abin da ake shiri ma watan Ramadan da shi shine kyautata tuba, kyautata tuba ta gaskiya.
Wataƙila idan Allah ya kai ka wannan Ramadan an yi da kai, to wataƙila wani Ramadan ɗin ba da kai da a yi ba. To kaga abin da ka samu a wannan, sai ka ɗebi abin da duk Ubangiji ya baka iko a kansa ya zama shine ribar ka na Ramadan ɗinka. Yana da kyau kowane musulmi a cikin waɗannan kwanaki ya lazinci musamman majalisai da ake karantas da hukunce-hukuncen azumi. Domin yanzu da yawan majalisai an karkata kan darussa game da abin da ya shafi azumi. So ka yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari, kar sai an shiga azumi a lokacin kake abu, a lokacin kake tambaya. Ka yi ƙoƙari daidai gwargwado na abubuwan da ka sani, na abubuwan da ibadarka za ta tafi a kai, ya zama kana da ilimi a kai. Kamar yanzu yadda muka ambaci wannan hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa man lam yada qawla zur wal amala bihi. Da yawan mutane sukan ɗauki azumi kawai in baka ci ba ne baka sha ba ne. Shikenan. In dai mutum yayi suhur, bai ci wani abinci ba, bai sha ruwa ba, bai sadu da iyalinsa ba, to ya kai azumi. Saboda haka shi ya ɗauka azumin kawai na cin abinci ko sha ne shine azumi. A'a, azumi har na maganganunka shine ƙaunar zur wal amala bihi. Akwai maganar da zaka faɗa muninta yafi munin cin abinci ma. Aikin da zaka yi azumi ne, kamewa ne, gamammen kamewa a cikin ɗa'a ma Allah. To yana daga cikin shiri da tanadi da za ka yi ma watan Ramadan, ka yi ƙoƙari ka san hukunce-hukunce da ya shafi wannan ibada mai albarka, saboda kar ka yi ta a cikin jahilci, ka yi ta bisa ilimi. Yana daga cikin shiri da tanadi da za ka yi ma watan Ramadan shine tsara yadda abubuwanka za su gudana a watan Ramadan. Kar ka bar watan Ramadan ya shigo kawai kana nan rambatsau, baka tsara yadda abubuwanka za su tafi ba. Idan mace ce a gidanta ta samar da tsari, wani lokaci ka ware ma Alƙur'ani, wani lokaci ka ware ma sauraron tafsiri, wani lokaci ka ware ma abu kaza, wani lokaci kika ware ma abu kaza. Ya zam ka samu tsari mai kyau, kar waɗannan kai kawo su sake shagaltar da kai kuma gabarin amfanan watan Ramadan ɗinka. Ya zam ka samar da shedul mai kyau, lokacin hutawanka daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza, lokacin da zaka tashi ka saurari karatu daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza, lokacin kai yara makaranta, lokacin abu, duk abin da da a yi, ya zam ka samar da tsari. Wannan yunkurin zai iya riskar da kai abunda aikin kamar zai riskar da kai. Niyya, manufa tana daga cikin abu mafi tsada da Allah ke dubawa ya shiga cikin al'amarin bawa. Niyyarka, manufarka tana daga cikin abin da Ubangiji ke dubawa ya shiga cikin al'amarin. Saboda haka ya zam akwai tsari, tsari mai kyau da ka yi wa kanka. Yana daga cikin abin da ake shiri da tanadi a watan Ramadan shine samar da lokaci na musamman ma Alƙur'ani. Domin shi Alƙur'ani to watansa kenan. Mun fahimta? Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yakan ware wa Ramadan Alƙur'ani, lokaci na Alƙur'ani na musamman. Yace duk Ramadan, duk Ramadan mala'ika Jibril yakan zo mu yi darasu na Alƙur'ani. Yace a shekara ta ƙarshe bayan mun yi saukan Ƙur'ani sai mala'ika Jibril ya sake dawowa. Yace mu sake yin na biyu. Yace na biyun nan yana sake dawowa na fahimci kuma tafiya ta zo ƙarshe. Yace na fahimci tafiya ta zo ƙarshe. To haka ne waɗannan salloli biyar da kaga da ka shigo a yi da kai da sauransu. Akwai sallar da wallahi kana cire ƙafa a masallacin nan kuma ka tafi kenan. Ita ce sallar ƙarshe. In shago ne akwai kule shagon da kana kulewa ka fita a kasuwar ka fita kenan.
Idan kai lecturer ne, akwai fita a ajinka na ƙarshe, kana cire kafa, wallahi ka tafi kenan, ka tafi kenan. Wannan kuma dole haka ne, dole haka ne. Saboda haka komi ita rayuwa, komai ita rayuwa, abinda ake nema mafi tsada rayuwa madawwamiya, rayuwa madawwamiya. Saboda haka ka samar da tsari ma watan Ramadan, musamman kan abin da ya shafi alkhairi na infaki da kula da bayin Allah, wadda a darasinmu na jibi insha Allah za mu tattauna a kan shi. Kowa ya yi ƙoƙari, yana daga cikin mafi tsadar abin da za ka ribata a Ramadan shine ciyar da bayin Allah. Yana daga cikin mafi tsadar moro-moro na watan Ramadan shine ciyar da bayin Allah. Idan ka tanadar da abin buɗe baki ma wani ko wasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana fattara sa'ima, duk wanda ya buɗe bakin mai azumi, ya shirya mishi abincin da zai yi buɗe baki da shi, kana lahu mithlu ajri ghaira annahu la yanqus min ajri sa'im shay'a. To yana da kwatankwacin ladar wadda ya buɗe wa baki. Sannan ba kuma za a tsakura ne a ladan mai azumin a bashi ba, wannan falala ce ta Allah. Saboda haka da aka samu mutum ɗaya ya shirya wa mutum 10 buɗe baki, idan suka sha ruwa waɗannan mutane 10 duk abin da Allah ya ba su a ranar na azuminsu zai baka abin da ya ba ma kowane ɗayansu. Wato inda ribar take shi ne, wani za ka buɗe bakinsa in ya sha ruwan, azuminsa kaɗai abin da za ka samu, wallahi kai a azuminka 10 ma ba za ka samu wannan abin ba. Kai in aka haɗa azuminka 10, saboda kamewarsa, kiyaye dokokin azuminsa, ambaton Allahnsa lokacin da yake azuminsa, karatun alƙur'aninsa, na filfilinsa, nagartarsa, to abin da ya yi a wannan ranan idan lada 1000 ya samu, kai da ka shirya mai buɗe baki za a baka lada 1000, to sai ka samu nagartarsa ta fi nagartarka. Saboda ka inda za a ɗauko nauyin abin da ka samu a ciyar da shi ko shayar da shi da kai, ya fi kai abin da ka samu a azuminka. Watakil kai azuminka ka haɗa da su ɗan jin waƙe-waƙe da su zage-zage da waɗansu abubuwa. To idan da mutum zai shirya wa mutum 30 shan ruwa, wani a lokacin ya tashi da azumi 30 ɗin a lokacin. To kamar yadda na ce za mu yi bayani, za ka je ka samu masallatan da kunu ake rabawa, layi magidanta suke, kowa da jabinsa ana zuba mishi kunu. Za ka samu mutum ɗaya a anguwar, in gero da a saya da siga a yi kunu, duk anguwar zai iya ba su kunu. Sai dai in an shiga falon ka samu abinci sama da kala 10. Ka san waɗansu su Ramadan ɗin sukan ɗauke shi kamar wani watan fantamawa ne. Saboda haka duk abin da yake karewa a ciki shine shirya ciye-ciye da shaye-shaye da akan abin nan ɗinsa. Saboda haka da shi da abokansa ne za su zauna. Makwabtansa suna nan suna cikin rayuwa, ko al'ummansu suna nan suna cikin wata irin rayuwa. To dai yana daga cikin abin da ake shirya wa watan Ramadan shine yadda kuma za ka amfanar da bayin Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ma rayuwarmu albarka, ya ƙara ma zuriyarmu albarka. Allah kuma ya riskar da mu Ramadana cikin aminci da alkhairi. Allah ya datar da mu da ayyukan alkhairi cikinsa. Allah kuma ya karɓa mana, Allah ya saukar da rahama gare mu. So ina fara karatu sai ga shehin mu mai gidanmu Prof ya shigo. Muna roƙon Allah ya ƙara ma rayuwarsa da zuriyarsa albarka. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. To mun gode malam. Malam sai ka na a ina yawwa.
A zama kalmar a nan ya zama.
الحمد لله رب العالمين ولي الصالحين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan rana mai tarin albarka ce a gare ni, mai kuma cike da haske. Tun da safe yau alkhairi bisa alkhairi nake ta samu. Sai Allah ya rufe min shi da haɗuwa da ɗan uwana, masoyina, malamina Sheikh Tijjani Guruntum. Allah ya ƙara masa lafiya. Wato na yi shekaru ina neman malam ya zo Sokoto min wa'azi, saboda ni likita na ne, yana cikin waɗanda wa'azinsu yake amfani na. Malam kullum yana da wani uzuri. Bana sai Allah ya sa ya karɓa. Ina jiran Juma'a mai zuwa ya zo zai buɗe mana wani katafaren masallaci da muka kusa kammalawa. To sai aka samu akasi da alfarma sarkin musulmi ba ya da lokacin buɗe masallaci, ko muna so shi ya zo, shi ma sarkin musulmi ya ji wa'azin. Don haka sai muka ɗaga zuwa bayan sallah. To sai Allah ya cika min buri na, ya bani bonus a yau, sai ya haɗa mu a nan a Masjid Darus Salam. Allah ka sa mu sake haɗewa a Darus Salam ɗin ranar da kowa hani'an hani'an hani'an, salamun salam. Allah ka shigar da mu aljanna. ‘Yan uwa, talikin da zan yi, zan ɗora shi ne kan wani labari da na taɓa bayarwa a wani guri a nan cikin Abuja. Ban sani ba ko kun ji labarin. Shi ne labarin mai tallar ƙanƙara. Kun san labarin mai tallar ƙanƙara? Wani mutum ne aka yi ƙanƙara yake ɗaukowa tun da safe ya ɗora a kansa yana yawo. Sai na ce, ayyuhan nas, irhamu man yafna ra'su mali. Ya ku jama'a, ku ji tausayin wanda jarin sai ke narkewa. Idan aka kai la'asar bai sayar ba, me zai faru? Ta narke. To mu ɗin nan mu ne masu tallar ƙanƙara. Ƙanƙarar nan ita ce lokacinmu na rayuwa. Kowane mu Allah ya bashi allocation. Na lissafa, idan Allah ya baka shekaru 60 a duniya, daga haifuwarka zuwa mutuwa kana da minti miliyan 31 ne. To wanda su ne allocation naka, kuma ka so ko baka so ba narkewa za su yi. Ce sa Allah ta'ala ce, wal asri innal insana lafi khusr. Kullum kankarar ka narkewa take yi. Sannan inda matsalar take, baka san nawa aka baka ba. Idan kana da 60 ɗin kake da miliyan 61, idan 31, idan shekaru 30 gare ka, miliyan 15 da rabi ne. Sai Allah ce, illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Waɗanda suke waɗannan abubuwan da Allah ya zana su ne ke cinikin kankara bata narke a banza ba. Amma ko kai cinikin ko baka yi cinikin ba, cikin narkewa take. So inda za ka ɗauki wannan miliyan 31 na mintuna da Allah ya baka, ka ce ko wani kilo guda ne na ƙanƙararka, to nawa ne ka sayar a ciki? Kana da kilo miliyan 31, ko wani minti ɗaya mu ɗauka kilo ne na ƙanƙara. To fara cire min bacci da kai, ka wuni a farke, ka kwana kana bacci, miliyan 31 na raba min su biyu, ka dawo miliyan 15 da rabi gare ka. Yanzu a miliyan ɗinka 15 da rabi, nawa ne kai cikin ƙuruciya wanda baka ma san da duniya ta sa gaba ba? Sai ka zuban min da miliyan 5 ɗin nan da rabi, yanzu kilo miliyan 10 a gare ka. Don haka wannan awa guda da kai kana sauraron karatu, ka sayar da kilo 60 kuma da daraja da albarka, ka karɓi kuɗinka. Idan kana da minti 10 na asuba, minti 10 na azahar, la'asar, mu kai su minti 12 biyu, sai ya zama kana da awa ɗaya. To kana da wasu kilo 60 a kullum waɗanda kake ciniki. To kaga a shekara in ka buga 360 sau 60, ka ɗibi rabonka. Idan ya zan kullum kana na filfili na awa ɗaya, kana da wannan 12 raka'a, raka huɗu kafin azahar, Biyu bayan azhar, biyu bayan magrib, biyu bayan isha, biyu kafin asuba. Aka ci sa'a in ka haɗa su da azkar ɗin bayan sallah, kana da wata awa ɗaya. Har yau dai kullum kana da wasu kilo 60, minti 60 kenan da kake. Kaga kana da kilo 60 na sallar farilla, kana da kilo 60 na sallar nafila, kana da kilo 60 na karatu da wa'azi. Yanzu kana da wasu kilo 60 kuma na karatun Alƙur'ani. Jama'a, hankali za a samu yawa ko? To amma har yanzu mu yi tunanin nawa ne muke narkawa wajen sharholiya, nawa ne social media take narke mana, nawa ne majalisin mai shayi yake narkewa. In fa ƙwallo ka tsaya kana kallo ta awa ɗaya, ka narkar da kilon ka 60, ba li bala. Wata idan ta rungume Arewa 24, kilo 360 za ta narkar tana kallon Arewa 24. A lokacin da mai kallon Sunna TV ko Manara ko Wisal ko mai kallon Makka ko Madina ana sallah, ana tilawa, ita kuma tana cinikin kilo 60 ne. Jama'a, kun fahimci bayanin? To idan Allah ya kawo watan azumi, sai alkadarin kankara ya tashi. Idan kowane kilo ka ce ana sayansa misali naira ko dala ko sulin zinari ko menene ma'auni dai, a ce kowane minti ɗaya kilo ɗaya kenan yana da 50,000. Idan Ramadan ya sai a ce kowane kilo miliyan 10. Don haka sallar ka ta tarawihi kaɗai awan nan guda, maimakon a baka 50,000 sau 60 miliyan 3, sai a baka miliyan 10 sau 60 na wato kilo miliyan 600 kenan ka saya a tarawihi kawai ta awa guda. To inda ma falalar take babba ita ce daga sanda ka ɗauki azumi. Malam ya yi maganan kar mu ɗauka yunwa ita ce azumi, ba ita ce azumin ba. Azumi ibada ce. Daga lokacin da alfijir ya keto, daga sannan azumi ya fara ko kowane minti ka yi cinikin kilo 1, matuƙar azumin ka ya inganta. Har sanda rana za ta faɗi. Ko bacci kai a cikin ranar azumi, kana nan kana cinikin ƙanƙara.
Wato malam, in mutum na azumi, saya kawai ake.
Eh, Saya kawai ake yi, ciniki yake yi, ba narkewa take yi.
Allah.
To saboda haka ya rage namu mu yi ciniki ko mu narka a banza.
Allah.
Allah ya muna muwafaka, Allah ya karɓi aikin mu. Akramakallah, assalamu alaikum warahmatullahi.
Allahu Akbar.